Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, gani ɗauke da wani mujarrabin sirri na tabdilil amal ko tabdilil mansubi fi amalin nasara. Abin da ake nufi da tabdilil mansubi fi amalin nasara, ma'ana kamar mutum ne yana aikin kwastam ko yana aikin ɗan sanda, an ajiye shi a Jigawa, kuma misali yana so Allah ya nufa, Allah ya sa a mayar da shi zuwa Legas, ko Allah ya sa a mai da shi Kaduna. Walau ko dai Kadunan ya fi mashi kusa, ko kuma dan yana hangen Kadunan zai fi samun alkhairi a gurin, ko kuma dan yana hangen Kadunan zai fi kwanciyar hankali, ko kuma dan yana hangen inda yake guri ne wanda ya zamana akwai mutanen da ba ƙabilun shi ba, kuma bai jin daɗin aiki a gurin. To yana so Allah ya nufa, Allah ya nufa a canja mashi guri, ko kuma wanda yake kamar gurin da ya shafi finance sai a ɗauke shi a kai shi wani guri wanda ya zamana gurin babu samu. Walau aikin da ya shafi custom ne, ko ya shafi immigration, ko road safety, ko VIO, ko aikin shari'a, ko aikin kamfani, ko aikin koyarwa haka na makaranta, ko kuma shugabanci haka na jam'iyya wadda ya shafi siyasa, ko kuma shugabanci haka na al'umma wadda ya shafi union ko ƙungiya haka dai da sauransu. To idan mutum yana so Allah ya nufa a canja mashi guri daga wani guri da ba a samu zuwa wani guri da ake samu, ko kuma wani guri da yake da haɗari zuwa gurin da babu haɗari, ko kuma wani guri misali mutum ya shiga aikin ɗan sanda yana so zai koma moba ko zai koma zuwa wani abu. Ko kuma dai mutumin da yake gidan soja yana gurin da yake da haɗari, yana so Allah ya nufa a canja shi a kai shi inda zai samu kwanciyar hankali ko kusa da iyalan shi. Wannan sirri sirri ne mujarraban sirri. Sirri ne mujarrabi, kuma yana daga cikin sirrikan da ya kamata mu 'yan uwa almajirai mu adana, don tabdilul mansubin nan sirri ne wanda kusan yana da wahala. So da dama zaka ga in mutum ya zo yin shi kawai sai dai a dinga irin sirrin wallahu galiban Allah ya ɗora wani akan wani, Allah ya sa dai a canja shi, Allah ya sa kaza kaza. To kowane irin aiki yana da yadda ake yi a yi shi. To wannan insha Allahu shine ake kira da tabdilul mansubi, kuma sirri ne wanda mutane duk sun san shi, musamman da ka faɗa ma babban almajiri wanda yake harkar makaranta, in yaji an ce aikin da ake na turaren sultan, to turare ne sananne wanda dama duk tabdilul amal canja guri ake yi da shi, ko canja ma'aikata, ko canja ubangida, ko kuma mutumin da yake gurin ofis ko wani guri da ba a samu yake so Allah ya nufa a kai shi gurin da zai dinga samun alkhairi, zai dinga samun mu'amaloli. Ko mutum yana tare da ubangida ya zama na wahalhalu kawai na banza yake mishi, amma bai bashi ko baya bashi komai, ko wahalar banza yake sha. Ko kuma matar da ta gaji da ta auri tana tare da mijinta da take jin daɗin zama da shi, to take so Allah ya canja mata ta koma hannun mijinta bayan ta rabu da shi, kuma yanzu ta gane wani abu na kuskurenta, ko mutumin da ya rabu da matar shi yake so ya dawo gare ta, ko kuma a'a kuna soyayya da wata mata kake so Allah ya nufa Allah ya canja. Ba wai iya sai amalin nasara ba, duk wani aiki da ake so Allah ya canja daga mara daɗi zuwa a samu mai daɗi. Ko mutanen da suke kiraye-kiraye akan suna son samun aikin gwamnati amma an yi an yi abin ya ƙi samuwa. To insha Allahu idan an yi wannan aiki bi iznillahi ta'ala Allah zai tabbatar da wannan aikin. Sirrin nan sirri ne mujarrabi insha Allahu. Mai magana ɗan ƙaramin almajirin ku Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da maji daɗin rauhani. Don neman ƙarin bayani ana iya kiran mu a 08130010609. Insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba insha Allahu za mu shiga yadda